Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Talata za ku ji cewa Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce yaƙin da suke da Iran ya cimma rabin burinsu, amma ya ƙi ya bayyana takamaimai lokacin da za a kawo ƙarshen rikicin. Babbar jami'ar harkokin wajen Tarayyar Turai da ministocin waje na ƙungiyar za su gana a yau a babban birnin Ukraine domin tattauna ƙarin tallafi da goyon baya da za su baiwa Ukraine ɗin a yaƙin da take da Rasha. A Najeriya, wasu masana sun fara tsokaci bayan da hukumar zaɓen ƙasar ta amince da shugabannin jam'iyyar PDP na ɓangaren ministan Abuja.
Shakku zai ƙara ga idon mutane cewa ita INEC ta sauka daga matsayinta na hukumar zaɓe mai cin gashin kanta, ta fi karkata da ra'ayin gwamnati.
A Najeriya dai, a jihar Kano hukumomi sun yi gum da bakinsu kan zargin da wasu al'ummomin wasu ƙauyuka a ƙaramar hukumar Wudil suka yi na zargin 'yan sanda da ƙona musu gidaje da dukiya kan rikicin gonaki.
Aka zo aka yi mana wannan ta'addancin, aka ƙona mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan masifa da bai kama, Allah ka saka mana, Allah ka saka mana.
Akwai wasu rahotannin bayan waɗannan. Ni ne Muhammad Annur Muhammad, zan fara da labaran duniya tukuna. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ya cimma sama da rabin burinsu na yaƙi a kan Iran, amma kuma ya ƙi bayyana takamaimai lokacin da za a kawo ƙarshen yaƙin.
The Israeli leader again said that regime change was not the goal, but he
Wakiliyar BBC ta ce jagoran na Isra'ila ya ƙara cewa batun sauya gwamnati ba shine manufa ba, amma ya bayyana ƙwarin gwiwa cewa jamhuriyar ta musulunci za ta durƙushe daga cikin gida. Netanyahu ya ce hare-haren da Amurka da Isra'ila ke kaiwa na raunana shugabancin Iran ɗin ta hanyar rage ƙarfin ƙasar na soji da makamai masu linzaminta da kuma nukiliyarta. Firaministan na Isra'ila na magana ne bayan da shugaba Trump ya barazanar tarwatsa gaba ɗayan babbar cibiyar fitar da man Iraki a Iran waje ta tsibirin Kharg da tashoshin samar da lantarkinta da na samar da ruwa in har Iran ɗin bata gaggauta amincewa da yarjejeniya ba. Fadar gwamnatin Amurka dai ta susuntar da maganar cewa kai hari kan cibiyoyi da kayayyakin amfanin jama'a waɗanda ba na soji ba hakan ka iya zama laifin yaƙi. Jami'ai a haɗaɗɗiyar Daular Laraba sun ce wani harin jirgin sama mara matuƙi na Iran ya faɗa kan wani jirgin dakon mai na Kuwait a ƙasa a tashar jirgin ruwa ta Dubai, harin da ya haddasa gagarumar gobara. Sai dai a yanzu 'yan kwana-kwana sun yi nasarar kashe wutar, kuma an ce dukkanin ma'aikatan jirgin ruwan su 24 sun tsira. Rahotanni sun ce jirgin na kan hanyarsa ne ta zuwa China. Haka kuma an samu wasu rahotanni na hare-haren Iran ɗin a wasu ƙasashen na Gabas ta Tsakiya waɗanda suka hada da Kuwait da Isra'ila. Sai dai rundunar sojin Isra'ila ta ce garkuwarta na kakkaɓo makamai masu linzami da Iran ɗin ke harba wa ƙasar. Kuma kafafen yada labaran Iran sun bayar da rahotannin sababbin hare-hare na bama-bamai da katsewar wutar lantarki a wasu sassan babban birnin ƙasar
Ai gani mutum banza ne. Ba ya yanke.
Isra'ila ta ce tana gudanar da bincike kan yadda aka kashe sojojin wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya uku a kudancin Lebanon, inda sojojin Isra'ila ke yaƙar ƙungiyar Hezbollah da ke da goyon bayan Iran. Rundunar sojin Isra'ila ta ce kisan da ya auku daban-daban sau biyu ya kasance ne a yankin da ake ba ta kashi. Don haka tana bincike da sun rasu ne a sanadiyar ayyukan Hezbollah ko kuma na Isra'ila.
A media an kai rubuta laifin Abba.
Rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya da a Lebanon ta ce an kashe sojojin Indonesia biyu a jiya Litinin lokacin da wani bam ko nakiya ta tarwatsa motarsu.
Mutane
Daman kuma a shekaran jiya wani soja na Indonesia ya rasu a dalilin harbi wanda ba a san waye harbin ba. A yau Talata kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya zai taron gaggawa a kan
Ai gara ya ɗauka, ai gaskiya ne ba sa yin shi ne cewa.
To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC.
Wajen local government 20 da wajen bakwai.
Babbar jami'ar harkokin wajen tarayyar Turai Kaja Kallas da ministocin harkokin wajen ƙasashen tarayyar ta EU za su gana a yau a babban birnin Ukraine domin tattauna ƙarin tallafi da goyon bayan da za su baiwa gwamnatin Ukraine din a yaƙin da take da Rasha. Ana ganin taimakon na Turai a matsayin wani mai muhimmancin gaske ga Ukraine sakamakon zabtare taimakon da Amurka take bata da gwamnatin Trump ta yi. Ana sa ran tattaunawa za ta ƙunshi hanyoyin da ake ganin za a sakar wa Ukraine ɗin wani bashi mai muhimmanci wanda ya kai na sama da dala miliyan 1,000 bayan da ƙasar Hungary ta hana bayar da bashin kwana 10 da ya wuce. Ma'aikatar harkokin ƙasashen waje ta Amurka ta ce tana mutunta 'yancin Isra'ila na yin dokokin kanta bayan da Majalisar Dokokin Isra'ila ta amince da wani ƙudurin doka Da zai sa a riƙa yanke wa Falasɗinawan da aka kama da laifin mummunan harin ta'addanci hukuncin kisa. Ƙasashen da suka hada da Jamus da Faransa da Italiya da kuma Burtaniya sun nuna damuwa akan matakin.
Ba ka biya ba, ai ka biya za ka yi ba.
Shi ma mai magana da yawun shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya Stéphane Dujarric ya nuna adawarsa da dokar.
Wa ka ba?
Ba na zo na kuma ƙara ba da.
We are against the death penalty in any circumstances.
Wa ka ba?
Ya ce muna adawa da hukuncin kisa a kowane hali a kowace ƙasa ba tare da ware wani ba. 'Yan majalisar dokokin Isra'ila dai 62 ne suka amince da ƙudurin, yayin da 48 suka kaɗa ƙuri'a ƙin amincewa da ƙudurin. Dokar ta tanadi cewa Falasɗinawa da kotun soji ta samu da laifin kisan mutane a harin tayar da ƙayar baya za a riƙa aiwatar musu da hukuncin kisa ta hanyar rataya. Jim kaɗan bayan amincewa da dokar, wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Isra'ila ta shigar da ƙorafi a kotun ƙolin ƙasar ta Isra'ila. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC.